An gudanar da idin babbar sallah a ko'ina a faɗin duniya. A yau Laraba 10 ga watan Zulhajji musulmi suka gudanar da hawan idi na babbar sallah a faɗin duniya. Kamar yadda aka sani, a dukkanin ranar 9 ga watan Zulhajji ake gudanar da hawan Arfa, inda a jiya Talata ta kasance 9 ga wata kuma aka hau Arfa bayan gudanar da azumi mai ɗumbin falala ga mutane da ba su je aikin hajji ba. Sannan kamar yadda kuke gani, yau Laraba 10 ga watan Zulhajji, ni ma na ci kwalliya ta domin yau take sallah mai tsawon tarihi. Maza da mata sun yi shiga da taban sha'awa cikin koyarwar addinin Musulunci. Kamar yadda kowanne lokaci irin haka, Matashiya TV takan zagaya wani daga cikin masallatan da aka gudanar da sallar idi tare da ɗauko irin huɗubar da limamin yi don ƙara bayyana da ilimi.
Wa qawlihi ta'ala: tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, allazi khalaqa sab'a samawati dibakan ma tara fi khalqir rahmani min tafawuti farji al-basara hal tara min fudurin.
Tawagar Matashiya TV ta je zuwa wani masallaci da ke garin da Kunya a kusa da asibitin Bela, karamar hukumar Ungwaggon Kanon Dabo. Al'umma ne suka taru tare da yin shiru bayan idar da sallah, malamin sai yayi huɗuba. Cikin huɗubar, Malam Audu Liman ya ja hankalin al'ummar garin Yada Kunya akan su daina barin dabbobi suna cinyewa wasu mutane amfanin gona. Ya ci gaba da cewa babu dama mutum ya yi shuka gero a garin sai a saki dabbobi su je su cinye masa, kuma hakan ma cin haramun ne.
Misali, ni gona ta jeji take, na san awakin cikin gari ba su je inda take ba, amma kun na kallon awakin mata ta misali sai su riƙa yawo suna cin awakin abin kusa da gari, ana kallon su. Ko da muka je makabarta mun ga awakin suna ta yawo suna cin amfanin mutane, ido ido kowa yana gani. Jama'a, mutane su ga hankalinsu akan wannan, saboda na farko dai kafin ma ka je lahira Allah ya saka mutum a cikin hasanarka.
Sannan ya koka game da yadda kayan abinci ke ƙara tashin goron zabi da cewa al'umma a sauƙaƙa. Su ma al'ummar garin Naya da Kunya sun bayyana irin nasu farin cikin.
Alhamdulillah, muna sawa a yi kuwa cewar idan mutum bai kawo ma dabbarsa ba, to ko a kama a kai wa 'yan sanda, sai ya je ya fanso su a gurin 'yan sanda, ko kuma ta zama bitar mali.
Kuma duk wanda Allah ya sa Allah ya ba shi kiwon yara da iyali.
Ko muna fatan cewar wannan idi da aka soma shi tun tale-tale har ya zuwa wannan lokaci, to muna fatan Allah ya tabbatar mana da shi.
Masu mulkin gargajiya a garin sun bayyana cewa duk dabbar da aka kama to tana cinyewa manoma amfani za ta iya zama ƙarƙashin baitul mali.
قل إن الموت الذي تفرون منهم فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani, labarai kuke kallo.